A ja 20. Bismillahir rahmanir rahim. Nabiyyun bi ghayril wahyi la yatasarrafu, safuhun anil jani wa qad yatawaqqafu, yalinin bi iznillahi hinan wa yanifu. Law dimatul hadala'u wal adanur rahabu. Huwa nabi, shi annabi ne, la ya tasarrafu, bai sarrafa komai, bi gairar wahayi, ba tare da wahayi ba. Kaga annabi kenan. Ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha. Haka manzo Allah yake, bai sarrafa komai, duk abin da kaji annabi ya faɗa wahayi ne. Nabiyyun bi gairar wahayi, haka Fazazi ya faɗa, haka kuma haka Alqur'ani ya faɗa. Baya sarrafa komai bi gairar wahayi, ba tare da wahayi ba. Shi mai rangwame ne anil jani, ga mai laifi. Mutum zai ma annabi laifi, annabi kuma mai afwa, ya fi mushi. Kuma yana saurare. Idan ka zo da uzuri, annabi zai saurare ka ji to me uzurinka da kai kaza, me yasa kai kaza, wane za a ji uzurinka. Yalinin yalini yana tausasawa bi iznillahi, da izini na Allah. Wani lokaci izini na Allah idan ya zo a mutum afuwa, za a ga wasu an kama su a wurin yaƙi kuma sai a musu afuwa. An gane ko? Hinan wani lokaci, kuma wani lokaci yana azaba, sai a ce kuma a kashe mutane. In aka kama wasu wurin yaƙi sai ga an musu abin ganin waya anifu. Wani lokaci kuma yana azaba. Bashirin, mai bishara, mai gargaɗi, mai tausasawa, musirin, mai wadata, mutu adifu, mai tausasawa. Lahu dimatul hadala'u, dimatin mamakon ruwa, alhadala'u mai yawan zubar da ruwa, lahu ya tabbata ga annabi. Wal adanu, ga madurkusa, rahabu mai yalwa. Na'am, a maimaita mishi ko? Na'am. Huwa nabiyin, shi annabi ne, ba tare da wahayi ba, bai sarrafa komai, mai rangwame ga mai laifi, ƙoƙarin tauƙafu, yana saurare, yana tausasawa da izini na Allah wani lokaci, kuma yana azaba. Mai bishara da aljanna, mai gargaɗi da wuta, mai wadatawa, mai tausasawa. Lahudi matin mamako alhalala'u, mai yawan zubar da ruwa, lahu ya tabbata ga annabi, wala ɗin da majirkusa, rahabu mai yalwa. A ja shiryen wancan shiryen siraju. Wa tilkal makarimu. Na'am, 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 na'am. Makarimuhu, girmama girmama annabi shine tsoron Allah. Ɗabi'a annabi ba, makarimuhu, manyan akhlaq ɗin annabi shi a taƙwa, tsoron Allah. Babban ɗabi'a annabi kenan, tsoron Allah. Karatun Alqur'ani, tsoron Allah. Wa tilkal makarim, wannan shi ya girma girme mutum ya fika tsoron Allah, ya tsare maka da komai. An gane ko? Wannan shine wa tilkal makarim, wannan shine ayi girmama girmame, tsoron Allah. Na'am. Falelin da daddare, falelin da daddare, qa'imun, yana da qiyamul laili. Wa yawmun, da rana kuma, su masa'imu, yana mai azumi. Kaga lafu wa nashr murattab kenan. Shine lafu wa nashr murattab. Falailin da daddare, qa'imun, yana qiyamul laili, naharin, da rana kuma, sun masa'imu, yana mai azumi. Falillahi, ikon daga Allah ne, minhu, a gare shi. Wala ɗaya kyauta baye baye shine ɗabi'a annabi. Annabi kowane lokaci shi mutum ne mai kyauta, mai alheri, ya ba wannan, in ka zo ya baka, in sika minu awwalan farla akiri. In annabi ya maka kyauta na yanzu, sai mantar da kai wanda aka maka ɗazu. Jamilu, mai girman mazaya, ɗabi'o'i. Fa huwa lirusul khatimu, shine khatimu, ciko, lirusul, ga manzannai. Annabi shine cikon manzannai, shine annabin karke. Walil haqi burhanin, dalilai walil haqi sun tabbatar ma gaskiya. Walil rushd ko? Walil rushd, manhajin tafarki, walil rushd ya tabbatar ma shari'a. Na'am, na'am. Zulluna. Na'am. Anafa, annabi ya tausasa. Anafa, ya ɗaukaka, bihi, da shi. A daraja annabi ta ɗaukaka, fauka simaki, saboda simakin rawi da simakin uzuma. Mahalla, bigiran darajar manzo Allah.
Fa yukramu, ana girmama suwana wurin zaman mu saboda annabi, ana girmama mu mutanen annabi, ana girmama mu saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wai riqabu, ana kiyayewan illina mutuncin mu. Zilalu, inuwan suwana wani mu, duna ukulin, ba abinci. Wa zillina, amma inuwan mu ga ɗasan raulihi, dausayinsa, ana kusantar da abun marmari. Dukkanmu yana maraita zuwa abin da yake sha'awa, kuma yana idilaji. Sauran annabawa, an kalura mu darajar da Allah ya mana da darajojin da muke shi, sauran annabawa ba samu ba da mutanensu. An gane ko? Duka in ka duba ka bi hikaya, wannan magana da Alfazazi yake faɗi da Imamu da Alfazazi yake faɗi, darajojin da muke da shi ya bambanta da sauran darajojin sauran annabawa. An gane ko? Wannan shine.
Malam, ban ga HND ɗin ba.
Me sai a ja, aka gama a ja zuhudu, a ja zuhudu. Washe sun kana fi duniya haƙiran bidallikal yawmu yuzani bil kalami wa mar'in sarafa duniya adiman yubawwa manzilan nujibil kirami. Wa shaksin, za ka ga wani mutum a nan duniya haƙiran walakantacce ne, amma a wannan rana za ka gana izini da sanarwar shi, ana cewa ga wani ya zo. Za ka ga mutum a nan duniya, kai baka ɗauke shi a baki ko ba, wani ma sai ya je kwadugo zai ci abinci, wani ya je ya tura baro zai ci abinci, amma an tashi alƙiyama sai ka ji mala'iku suna cewa a kauce, ga wani nan, ana shela, babban mutum ne. A nan duniya ko kila sai ya je ya ma kwashe masan gidanka zai samu abin da aka sallame shi ci abinci, amma a ran lahira sai ka ji yuzani bil kalami, ana sanarwa, ana cewa to jama'a ga wani nan, da ka ɗan ido sai ga ai wannan mai kwashe ma kashin gidanka ɗin nan ne. Sai ga yana cikin ulaika ma allazina an'ama Allahu alaihim minan nabiyyin was siddiqin was shuhada was salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Kaji kenan. Wa mar'in, da wani mutum sara da ya zama fi duniya, a nan duniya, adiman, bai da komai, amma ran tashar kiyama yubau, sai kaga an zama da shi manzilan nijibil kirami, masaukin manya manyan zaɓa mutane. Sai ga yana cikin annabawa da waliyai, amma a nan duniya kana ganin shi abin da zai ci ma ya fama, kullum abin da zai ci fama yake da shi. To haka yake. Sai yasa mutane ba a raina mutane. Wa huwa Allah ya so kulli shay'in walau lal afudun na fil garami. Wa fu wallahi, kaga rangwame na Allah, ausa'u shine fi ruwan kulli shay'in, kowane abu. Walau lal afwa, da ba domin afuwa ba, dumna fil garami, da mun domin cikin biya. In bacin Allah yana yafe mutane, to an tashar kiyama in aka kama kayi kaza kayi kaza, a ɗau sallan ka a biya, a ɗau azumin ka a biya, a ɗau wannan a biya, ko kuma Allah ya ma kunne, ne ka biya shi? Allah ya ma baki, nawa ka biya shi? Ya ma hanci, nawa ka biya shi? To amma saboda afuwa na Allah za ka ga mutum, sai yasa in mutum ya mutu ba a cewa da mutum ya mutu yana wuta, a'a, ba duk zunubin mutum Allah mai afuwa ne. Allah ya ga dama duk laifin da dan adam ya, Allah ko kallon shi ma ba zai ba, Allah ya biya mushi a cikin afuwar shi, a cikin falala da arziki irin na Allah, Allah ya biya mu mutum wannan abu. Shi yasa kaje ya ce walau lal afwa, ba domin rangwame na Allah ba, domin na fil garami, da mun dawo mu cikin biya. Ka gane ko? Ka zalunci wancan, ka ci haƙƙin wancan, ka yi ma wancan wannan, amma tashar yamma Allah ya ga dama sai ya kunna ma bidiyon ya ce to ka zalunci wancan, ka ma wancan kaza, to amma kai ina so in kai ka aljanna, saboda haka ni a cikin taskan Allah sai ya biya maka. Wani za ka ga azzalimi ne, yayi zalunci, yayi kaza, yayi kaza, amma kuma saboda ran tashi alƙiyama, saboda Allah sai kaga kuma Allah ya biya mushi abubuwan duk Allah ya sakanka ya biya a cikin martaban shi. Amin wa alaikum salam. Bismillah, bismillah, malam Saidu. Wannan salo salamatu wan hadaya. Na'am, bismillah. Muna roƙon Allah a salamatin tsira da tsira. Allah ya girma. Eh, Allah shine mahaliccin mutane, Allah ya girma, shine mahaliccin halitta ga baki ɗaya. Allah ya sa mu dace. San da ji.